Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatawar Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara zai amsa tambayoyinku. Da ni Sadiq Bashar zan gabatar. Kada ku manta, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08091305447. Haka zalika masu kallon mu, kada ku manta, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar mu ta farko tana cewa, Malam, ina aka samu asalin layya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama al amili wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ita layya tana dangantaka da wani abu da ake ce hadaya. A cikin musulunci, wanda ya yi aikin hajji to yana da hadaya, wanda kuma yake gida ba wurin aikin hajji ba, abinda a ibada salayya. Hadaya ta samu asali lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafalkin yana yanka ɗansa Ismail, kamar yadda yake rubuce a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ma ɗansa Ismail, "Na yi mafarkin ina yanka ka." Mafarkin annabawa gaskiya ne, kamar wahayi na daga Allah, ba su da bambanci tsakanin abin da Allah zai aiko musu ta hanyar mala'ika Jibrilu, to haka mafarkinsu yake. Ɗan ya ce ma uban, "Ka zartar da abin da Allah ya umarce ka da shi, za ka tarar da ni ina mai haƙuri." To, lokacin da ranar sallah, wato ranar sallar layya, ya tafi da ɗan Amina domin shi yanka shi, ya kwantar da shi zai yanka shi, ɗan ya bayyana gare shi yana nuna mai, a don mafarki za ka yanka ɗanka. Ya ɗauki dutse bakwai ya jehe shi da su. Haka ya ƙara gaba, ya kuma kwantar da shi zai yanka shi, shi ɗan ya bayyana gare shi, "Ya za ka yanka ɗanka?" Ya ɗauki dutse bakwai ya jehe shi har ya kai cikin ƙasa, har zuwa kuma karo na uku. Wannan shi abin da ake ce mai jamarat, inda aka jifa shi na. To, lokacin da ya ɗauki wuƙa shi yanka, Allah maɗaukin sarki ya hana wuƙa ta yanka wuyan ɗansa Ismail. Aka yi kira ne, "Ya kai Ibrahim, lalle ka tabbatar da mafarkinka." Allah maɗaukin sarki ce fa da yanahu bi zibhin azim. Aka yi fansat Ismail maimakon a yanka shi da wani abin yanka babba. Nan su malamai sun ce rago ne, kuma daga cikin aljanna aka zo da shi. To, wannan shi aka ce ma hadaya. To, ga wanda ya yi aikin hajji kenan, domin duk ibada ta hajji tana da tushe da abubuwan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi. To, wanda bai je aikin hajji ba, wannan hadaya ita ce ta komawa layya. Layya da ita da hadaya duk abu guda ce. An kira ta layya daga kalimar bahiyya, ta samu asali daga kalimar duha, hantsi, domin ana yanka dabba hadaya da hantsi. To, daga nan wannan kalima ta samu asali, lahiya ce. To, amma yau da gobe, yau da gobe, mu da Hausa, maimakon a ce lahiya din sai aka ce layya.
Wannan abin ga kuma aka shahe ha'un ɗin. To wannan shi asali ga layya. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan ibada ta hadaya ga wanda ya aiki hajji ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya, kuma ya yanka rago biyu. Da yanka rago biyu ya ce wannan da iyalan gidana. Ya yanka na biyu ya ce wannan ya yi layya da shi ga dukkan wanda bai yi layya ba daga cikin al'ummarsa har zuwa ƙarshen duniya, ya yi musu layya. Wannan shi asali ga ita kalimar layya.
Malam, wani kamar nawa mutum ya kamata ya mallaka kafin ya layya?
A'a, to ai ba kuɗi aka magana ba, abinda aka nihi dai wadatuwa. In kana da wadata ta kai layya, kai ka san matsayinka. Kowane mutum shi ya san matsayin wadata ta hali da yake ciki, in yana da hali ne ko bai da, ya sani. Amma ba a ce ga wani kuɗi da za a auna ba a ce sai ka mallake su sannan za ka yi layya.
Wasu sun ce in kana da mizanin kamar abin ga dirhami ne ko
Dirhami nawa?
Abin ga gashi me aka ce mai na ɗan sha'afa dai.
To sai ka tuna.
To sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, idan Kirista zai musulunta dole ne sai ya zo masallaci ya yi shahada ko kuma yana iya yin sa da kansa? Sako daga Jacob.
To kaga ai in ya san mi aka kalimar shahada kuma ya san da ita aka shiga musulunci, yayi kalimar shahada ya zama musulmi. Amma in ya zan bai sani ba, to sai ya nemi wani musulmi, amma ba dole sai masallaci ba. Kowane musulmi na iya ba wanda ba musulmi ba kalimar shahada, yayi kalimar shahada ya musulunta. Ba dole sai masallaci ba ko makaranta ko mutum guda. Duk wanda ya ce a ina son musulunta, nan take sai ka ba shi kalimar shahada, ya musulunta in yayi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya je, ana buƙatar shi wanka don wankan janaba ne. Wanka hiri in yayi musulunta ana buƙatar shi wanka don ya wanke janabar da aka gare, tun da lokacin da yake kahiri baya wanka.
To sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, ni Kirista ne, shin addinin musulunci addini ne da yake kira ga a yi kisa kawai ko ya? Ƙarin bayani. Na gode.
To ina ga cewa addinin musulunci ya kira ga a yi kisa?
Eh? Da ƙarin bayani.
To, ai kaga mai yiwuwa kila wani wuri ya gani. To a musulunci babu inda an ka ce addinin musulunci yana kira ga a yi kisa. Addinin musulunci addini na zaman lahiya da kwanciyar hankali, amma ya shar'anta abin da aka ce mai jihadi. Jihadi ɗin nan shine lokacin da duk waɗansu ka sanya tarnaƙi ga kada musulunci ya gudana, waɗannan su ana yaƙar su. Amma farko ai abin da aka ce duk wanda ba musulmi ba ana kiransa zuwa ga musulunta. In ya ce baya musulunta kuma ana iya neman su ba da jizya, ai ma'ana wani haraji na wanda suke don su zauna ƙarƙashin daula ta musulunci da lumana, kamar yadda musulmi ke ba da zakka, su ko sai su ba da jizya. To sai in sun ce ba su ba da wannan, kamar sun zaɓi yaƙi kenan. To wannan sannan ake yaƙi. Amma babu inda addinin musulunci ya ce a yi kisan mutane, kuma ba addinin musulunci bai ce tilas sai kowa musulunta ba. Allah ce la ikraha fid din, babu tilastawa ga addini. Saboda haka babu inda aka ce don musulun a addini ana buƙatar ya zama da ƴancin rayuwarka ka yi shi, sannan za ka iya gudanar da shi. Babu inda aka ce a tilasta wani ya shiga musulunci. Ka gane ko? Na'am.
Malam, na tuna dangane da layya, kamar sun ce in kila misali kuɗin ka sun kai nisabin zakka, ya ta wajaba gare ka.
To kaga yanzu nisabin zakka wajen miliyan 10 sha wani abu na. To kaga ashe ka mawadaci kake. Eh? Yanzu ma har wanda bai ko mallaki ko 500,000 bai na zakka. Bale wanda an ka ce in ka mallaki nisabi, to kaga nisabi wajen miliyan 10 sha wani abu.
Malam, dangane da layyat, wasu zaka ga sun yi layyat su suna haɗin irin dabbar da sun ka yanka haka, suna kiran ai tana da mai ko tana da kaza.
Ai wannan ba laihi, ai ana buƙatar haka. Ai dabba mai mai ita aka yankawa kuma lahiyayya.
Ba a son karmasassa don ba a layya da ita. Duk wadda ba ta da kitse ko wadda ba ta da ɓargo ko mai rashin lahiya makamniya ko mai zuba haƙora ko mai gurmunta ko mai katsatsen kunne ko mai kararren ƙaho inda yana jin duk waɗanga ba a layya da su. Saboda haka dabba lahiyayya aka layya da ita.
Malam, wasu sukan ce in ana haka nan kamar ko babu lada kana faɗin abin da ka yanka.
A'a, kowa don ka ce na yanka dabba mai mai ai bai zama abin ga me yake suna ba ko alama.
Ba riya ba ce. Sai tambayar mu ta gaba, wani Ibrahim yake cewa, malam, shin mutum yana iya cewa don annabi ko kuma don wani ko don darajar wani idan zai yi roƙon wani abu?
Wannan abu shi ake ce ma tawassul. Ka ce Allah maɗaukin sarki ba ni abu kaza don kaza. Malamai suna da bambancin ra'ayi game da wannan. Akwai masu cewa tawassuli kana yin sa da aiki wanda ka yi, wanda an na ibada. Kamar ka roƙi Allah bayan ka yi ibada ta sallah ko ka yi wata sadaka ko abin da ya kama da haka. Akwai masu wannan fahimta. Akwai masu cewa duk wani wanda Allah maɗaukin sarki ya ba wato wata daraja a babin addini na daga annabawa da waliyai, kana iya roƙon Allah da albarkacinsu. Saboda mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Zamanin Sayyidina Umar ya ce sun hita roƙon ruwa. Ya ce, ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinka. Yanzu annabinka bayanan muna tawassuli da amminsa Abbas. Abbas wa mahaifin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To ashe kaga wannan kuma a cikin Sahihul Bukhari. Wannan yana nuna yana halatta a yi tawassuli da wani cewa Allah don kaza ka bani kaza. Kuma akwai hadisai dai daban-daban, musamman akwai du'a'i na zuwa masallaci wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda daga cikinsa akwai tawassuli. Saboda haka cewa ana tawassuli da wani wanda an mai daraja, wannan babu laifi gare shi ga ra'ayin jamhur. Akwai ‘yan kaɗan da ka cewa a'a, sai dai ka yi tawassuli da aikinka wanda an na ƙwarai, kamar yadda waɗansu mutane uku sun ka shiga cikin wani kogo, a dutse falale ya zo ya ruhe su ba su iya hita. Kowannensu ya roƙi Allah da wani aiki wanda an na ƙwarai da ya yi, Allah ya yaye masu. To sun ka ce sai da aikin ƙwarai, akwai masu wannan fahimta. Amma dai mu a wajenmu kana iya ka roƙi Allah da aikinka na ƙwarai, kuma kana iya roƙon Allah da albarkar wani. A nan Shehu Usman ibn Fodi cikin littafinsa Ihya'us Sunna da duk ya ƙara kowane babi yana roƙon Allah, yana cewa da alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah muna tawassuli da jahi ai alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam gare ka, ka aza mu akan sunna, ka daidaita mu.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, take cewa, malam, mutum ne idan matarsa ta fita da yaransa, in suka dawo sai ya riƙa jan yaransa gefe yana tambayar su da ina da ina suka je tare da mamarsu. Saƙo daga Aisha Salihu.
To wannan mutum bai kyauta ba, matsawar da har ya ba ta izini ta fita, to kiran wani wai ya rinka tambaya ce ya zama leƙen asiri, ya bi zama biye al'aura, ka ga aibin mutum ƙila ko ya zartar da wani abu, to wannan baya halatta. Kuma duk wanda aka biyan al'aurarsa shi ma za a cimma laifi ne. Saboda haka shari'a ta hana wannan. Matsawar ya ba ta dama ta hita ya kira wani, in ba wani al'amari ya bayyana gare shi ba, ya rinka tambaya yara ina ta je mi ta yi, to wannan ba shi halatta. Kuma a leƙen asiri na tajassus na shari'a ta haramta shi, ba shi halatta.
Yana iya zama zargi.
Ita yana iya zama zargi, tunda ai kaga in ba wani abu yake hange me kai ya kira yara ya ce ina ta zai ko da mi da mi ta yi.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kada ku manta kuna kallon tashar Equity TV da muke kawo muku shirin Fatawar Musulunci, shirin da shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara yake amsa tambayoyinku. Kada ku manta masu kallon mu, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130544673. Haka kuma masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, ya hukuncin karatun boko yake a addinin Musulunci?
To, karatun boko abu na wanda a ja'izi, wanda ya halatta. Can da nan ƙasat ana ƙyamar boko saboda Turawa sun ka zo da shi, ana ganin makarantun ne waɗanda aka assasa, ai ma'ana aka kafa, in ji Turawa. Magabatanmu sun ka ɗauki kamar wani wuri na wanda aka sa a karkatar da aƙidat musulmi, a karkace su daga hanya wadda ta Allah, shi yasa aka yi ƙyamar boko. Amma ai yanzu magana cewa mi a matsayin boko bai kota su ba, tunda ma galibi yanzu ina babu makarantar boko, ina ne abba a boko? Kuma ya bayyana boko ana iya a haɗa shi da karatun addini. Kaga mutum ya sauƙi Alƙur'ani, ya yi ilimin addini, kuma ya ƙware ga duk abin da a fannin boko. Za ka ga wannan likita na mahaddacin Ƙur'ani na, wannan injiniya na mahaddacin Ƙur'ani na, ga sunan. Saboda haka magana cewa yanzu matsayin boko mi a matsayi ne, an wuce ke wannan mataki. Sadda an ka yi shi, an yi shi nan Sakwato da in kai cikin gari abin da suke ci makarantar boko makarkata, abu shi a sunanta, ba wai ma ko makaranta ba. Alhali kalimar makaranta ita ta samu asali daga makara'a, harshen Larabci na a wurin da ake karatu. To makara'a ce, sai mu Hausa ƙaɗin nan sai aka mai da ita kafin, maimako a ce makara'a sai aka ce makaranta. To sannan ita ko da an ka kawo makarantun boko sai an ka kira su makarkata. Da Sokoto haka abin yake. Amma dai kusan wannan fahimta ce, babu shakka zamanin da an kai wannan su saboda Turawa sun zo a sabbin al'amari na aka yi zaton cewa duk abin da inda za su sa mutane su yi karatu to za su ɓata aƙidarsu. A wannan shi yasa magabata suka yi ta ƙyaman makarantun nan boko har ya zama farkon al'amari. Ba Turawa sun tilasta ma ɗiyan sarakuna ba, sarakuna ba su 'ya'yan, sai dai a ɗauki 'ya'yan talakawa a sa. Amma daga baya da aka ga 'ya'yan talakawa sun samu mukamai sun ka zama su an maye maye dole an ka rinka sun ka rinka sa 'ya'yansu a cikin makaranta dai an ka cimma irin wannan matsayi. Saboda haka dai a taƙaice karatun boko ja'izi na, kuma karatun boko bai da bambanci da kowane irin karatu. Kaga ciki za mu samu ga irin wannan zamani namu likita, nan za mu samu injiniya, nan za mu samu duk wani fanni na kiwon lahiya da na gine-gine da abin da ya shahi noma da sauran ire-irensu, wanda duk wannan abu ne wanda Musulunci ya kwaɗaita a same shi a cikin al'ummar musulmi. Ba shakka ana iya wannan karatu na waɗannan fannoni ko da da harshen Hausa, kuma ana iya yi ne da harshen Larabci. Amma ga irin yanayin mutum da an gina ƙasar akan Turanci ya zama shi a harshen da ake amfani, kuma magabatan ba su yi ƙoƙarin cewa a raba mutane ba da wannan a komo ƙila ga harshen gida don akwai waɗannan fannoni. To karatu ne da harshen Turanci, Turanci harshe na kamar yadda kake da Hausa, haka Turanci yake, haka Ibo yake, haka Yarbanci yake. Saboda haka Turanci harshe na da Allah ya yi waɗansu al'ummomi shi a harshensu, kamar yadda Allah ya yi mu nan gare mu muna da Hausa, muna da Fulani, muna da kaza, muna da kaza. Turanci bai da aibi a tsari na addini. Saboda haka abin da aibi a tarar da mutum ya lalace, aƙida ce ta lalace, ko ya kafirta da Allah, ko ya zama mulhidi yana musun al'amura waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shata, ko a'a ya zama ya karkace yana fasikanci da abin da ya kama da haka, wannan shi a aibi. Amma tsuran karatun boko ko da harshen Turanci da sauransu duk yadda aka yi shi, wannan ya halatta a babin shari'a.
Sai tambayar mu ta gaba, mun samu saƙo daga Nura Hussaini inda yake cewa, Malam, duba ga yadda mutane ke shiga kasuwanci iri-iri, shin akwai wani ilimi na kasuwanci da ya kamata mutum ya samu kafin fara kasuwanci?
Babu shakka, ai duk abu wanda za ka yi wajibi na ka san me a ciki da waje nashi. Farko, ita duk wata sana'a da za ka yi, wajibi na ka san matsayinta, shin wadda shari'a ta halatta ce? Misali, yanzu ba ka cewa in shiga cikin sana'a sai da alade, ko kuma in buɗe gidan giya, ko in buɗe gida in tara karuwai ana zina, ko in buɗe gida in tara 'yan dodo ana liwaɗi, da dai sauran ire-iren waɗannan, ko kuma ka buɗe bankuna waɗanda aka ba da ruwa a musulunci, duk kaga bai halatta. Saboda haka sana'a duk wadda za ka yi, farko sai ka san shin wadda Allah ya yarda da ita ce. To idan wadda Allah ya yarda da ita ce, ita kuma ka so ka san shin ya zan ai in guje ma abin da a haram ciki, ka gane ko? To sannan kuma duk sana'a wadda ka kai, dole ka san kana yin ta, ka nisanci duk wani abu da zai hana ma yin sallah cikin lokaci, ka gane ko? Ko ka cuci wani, ko ka yaudari wani, ko ka yi ma wani algusu. Duk waɗannan abubuwa wajibi na kan mutum ya kama sana'a ya zama ya san su. Shiga cikin sana'a kawai baka san mi an matsayinta ba, baka san mi ahalar da haram cikinta ba, ko kuma ya zama akwai yaudara ciki, ko ha'inci, ko kuma algusu. To duk wannan ya haramta. Saboda haka wajibi na duk wanda sana'ar da duk za ka yi, ka binciki malamai, a san matsayarta, a faɗa ma mi ahalar da haram a cikinta. Yanzu abin da ya sa kowa da jalli sai ya ce bari ya je kasuwa. Zamanin Sayyidina Umar an ce cikin kasuwa yake bi da bulalatai. Duk wani wanda ka kasuwanci ya ga yana a ɓanna a cikin kasuwanci, kashi ya ba mutane su hito daga kasuwa. Saboda haka, kamar yadda ya tambaya, wajibi na duk wani wanda zai kasuwanci ya nemi sanin nau'in kasuwancin da zai.
Malam, duba ga yanayin da zaka ga farashi yana bambantawa, zaka ga wanga farashi ne ƙasa, wanga shi kuma zaka ga farashi ne ya tashi.
A to ai shi kasuwanci ai da ɗaya ka yi gada. A wani lokaci abu ya yi ƙasa, wani lokaci ya yi sama, wannan ba abin mamaki na ba.
Na wai ga lokaci guda zaka ga farashin wanga ya yi ƙasa da na wanga.
Duk wannan bai cutarwa. Yana yiwuwa ne, misali muƙaddarta abu ne wanda ake sayarwa ₦1,000. Wani ƙila ya samo shi 800, ya nemi ₦200. To shi ko ƙila wani ₦1,000 ya samo shi, shi ko ya nemi 200. Kaga wannan na sayarwa ₦1,000, wannan na sayarwa ₦200, bai zama abin mamaki ba. Ba a cewa farashin abu duk ya daidaita lokaci guda ga kowa da kowa.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, mutum ne yake fakewa da jan baro amma yana siyar da ƙwaya da miyagun ƙwayoyi. Shin me hukuncinsa?
To, ai shi kai ne ina ji mai tambaya ya san hukuncinsa, tun da dai ya san sai da miyagun ƙwayoyi ba abin ƙwarai na ba. Ban yi zaton ƙila akwai wani musulmi da ya yarda da sai da miyagun ƙwayoyi halal na ba. Kowane musulmi ya san sai da miyagun, tun shi ya ce miyagun ƙwayoyi, ashe ya san haram suke. Saboda haka wannan da ya fake da sai da jan baro yana sai da miyagun ƙwayoyi, ya aikata haram, ya saba ma Allah, kuma wajibi na ya tuba ya bari. In bai bari ba, in Allah ya kama shi, shi ya san yadda zai yi da shi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa ta tura daga Limi Kulu, inda take cewa, malam, ina hukuncin namiji mai aure saki?
To, asalin shi amure, mutum ya yi amure sunna ne. In kuma saki ya kama aka saki, shi ma sunna ne, domin shari'a ta yarda da saki. Ko da yake an samu ana cewa abgalal halali ilallahi talaq, halal mafi zama abin ƙi ga ta halatta shine saki. Ba a son ana amri ana saki, ba a son ana amri ana saki, ko da yake sakin an ba da dama. To amma in ya zama mutum mai wannan ɗabi'a ce, ko akwai dalilin saki ko babu dalilin saki, ya zama yana ta saki, to gaskiya wannan mutum abin da yake ba daidai na ba. Kuma kaga yana kaiwa ga in dai mutane sun san da haka, Kuma suna da kirki, ba za su ba shi amri ba, don ba mai son ya ba da amri ya tai ana amrinta a sako ta. Akwai mutanen da irin haka kaga mutum ya ce har yana alfaharin wani ya ce ya amri mata 70 ga rayuwa ce, ko ya amri mata 100 ko abin da ya kama da haka. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Akwai hadisi mai rauni amma waɗanda aka ce Allah ba ya son azzawaqi na wazzawaqat, maza masu ɗanɗano da mata masu ɗanɗano, ai ma'ana wanda ka amri saki ko kuwa wadda da ta yi amre ta burkuce ta hito ta koma ta amri wani. To wannan akwai shi, amma dai yana da rauni. To a taƙaice dai shari'a ba ta son haka.
Sai tambayar mu ta gaba kuma yake cewa malam, mata da yawa yanzu sun tsinci kansu ta hanyar yin auren kisan wuta. Shin muna so kai muna ƙarin bayani game da wannan.
To auren ɗiba wuta da aka cewa auren ɗiba wuta shine aure macen da an ka saki saki uku. To sai wani aure ta da haɗin mijin da ya sako ta don ta yi amure, in ya sadu da ita ya sake ta, ta yi idda ta koma ma tsohon mijinta. Wannan amre haram na shi aka ce manikahul muhallil wal muhallilala. Aka ce Allah ya la'ani mai irin wannan amuran namijin da ke yin haka da kuma wanda an ka haɗa baki da shi a tsohon miji wanda za ta komawa, duka Allah ya la'ane su. Saboda haka da akwai shari'ar musulunci aka tabbatar da wane ya yi amuren wance don ta yi amuren ɗiba wuta, wannan amuren za a buɗe shi babu shi, sannan kuma bai halatta ta koma ma wancan tsohon miji da wannan amuren. To amma yanzu saboda rashin shari'ar musulunci shi yasa mata ke yin sa, amma a san duk wanda ya yi shi to ya zama la'ananne a wurin Allah.
Malam, yanzu misali wanda kila mace ce ta cimma wani da ita da kila mijinta ya sake ta, sai sun ka shirya auren sake wuta, kisan wuta, to sun ka shirya sai shi wanda ya aure ta ɗin sai ya ƙi sakinta, to ya yaudare ta?
A'a, to bai zama yaudara ba. Don tun farko yi wannan amuran in dai ya yi shi da wannan niyya ɓatacce na, amma kuma in ya zama ya riƙe ta daga baya niyya ce ta canza, amure ne yana nan.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Fatawar Musulunci, shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, da shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara ya amsa tambayoyin ku. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta nambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130544765. Kada ku manta ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Assalamu alaikum, malam, mun gode.
To ni ma na gode.